أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا، إن توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na kwanukan Sayyida Fatimata Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri a Sheikh Ammarul Makki, kuma Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. A karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam ya ɗora mana bahasi a inda muka tsaya zaman da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, zaman da ya gabata bayan muƙaddima kun karanta mana cikon wannan ruwayan.
Na'am.
Bismillah kuma nan.
Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها، سلام الله عليهم أجمعين.
Na'am.
A ci gaba da mun kammala wannan riwaya ɗin da muka fara gabatar da ita, wanda take daga Sahih al-Bukhari, Kitabul Maghazi, wanda muka karanta ta, kuma wanda yake rabin wannan riwaya din shine Aisha Ummul Mu'minin, wanda matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mai riwaya din.
Na'am. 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 Na'am.
Muka ce ba buƙatar mu shiga bahasin sanad ko bahasin ingancin littafin, yanda masu littafin suka karɓi shi Sahih al-Bukhari.
Na'am. Na'am. Sosai.
Da ka shiga bahasin sanad da shauransu zai zama to kuma tahsilu hasil in ji masu wannan bahasi din.
Sosai.
Sannan kuma wani alƙawari da muka yi na biyu, muka ce ba za mu yi tahlil ba, saboda yawancin wani lokaci da in ka yi tahlil sai ya zama to kamar naka ra'ayi ne kake ƙoƙarin yawa mahanga ce kake ƙoƙarin tahmil ɗinta, kake ƙoƙarin sai ka sa haka ne fahimta ɗin, wanda ba dole ne ba fahimtar ta zamanto haka ba.
Yanzu kai mahanganka ce kake sosai. Na'am.
To sai nace har hatta wannan za mu bari, saboda daga cikin abubuwan da mu a bincike na can baya muka riske shi ne mun ce wannan ƙadiyya ɗin, wannan kes ɗin, in ji Hausawa ko, yaƙi murɗiya.
Na'am. Sosan gaske.
Kuma duk abin da za mu kawo wannan iya kuskure da za a iya masa ne.
Na'am.
An yi ƙoƙari an gyara lafazi ɗin a yawa, ba za mu ce dai an ɗan sassauta lafazi ɗin, an ɗan gyaggyara shi, an yi shi ta hanyar da ba za ka yi masa wannan fahimta ta rashin jin daɗi ba.
An murguɗa, an murguɗa. Na'am. Na'am. Sosai.
To amma duk da haka
Na'am.
ma'anar da ta fito
Sosai. Saƙon ya isa.
yawa, duk da yayyankewa da shauransu da shauransu da wanda. To wannan sai mu ce ta wannan yankewa ɗin ko kuma gyara ɗin daga wurinmu ne, sai mu ce a'a. To ai da'awa ku ce kuna har yanzu dai kuna ƙoƙarin kuwa wasu da'awa, kuna cewa wasu sun yi kuskure ko wasu sun yi gara akan wannan.
Na'am.
Sai ce a'a, ba ina nufin wasu sun yi kuskure wasu sun yi gara ba, na ra'ayi ne, faɗi na ne haka ɗin ba.
Na'am.
A aka koma sharhin wannan hadisi ɗin, musamman ma a littafin Zahabi
Na'am. Na'am.
wanda ya sharhi akan Sahih Bukhari.
Na'am.
Ka ji ga da shi da wasu ma masu sharhin ban da shi da suka zo kan ibarar karahiyatan li mahdar Umar, kowa je ga irin sharhin da suka dinga ta yi.
Na'am.
Kalmar nan ƙarin bayani ne daga wata ita Sayyida, ko kuma daga ƙarin bayani daga wata ita Ummul Mu'minin Aisha.
Ƙarin bayani daga wurinta.
Na'am.
To dukan sai suka tsaya suna so su wa wannan kalma din fassara.
Sosai.
Shi ne wannan kalma din. Shi ne suka ci gaba da a'a ga abin da ake nufi, a'a ga abin da ake nufi, a'a wannan kalma din da ta faɗa ga abin da take nufi da saboda dalilin kaza. So a nan wurin yadda muka ce ba mu so mu tsawaita sharhi wani lokaci din, iya da kyau ka nakalto nafsin ibaratin su masu ƙoƙarin sharhi din, kamar misali kamar haka.
Na'am.
Kamar shi mu koma tukuna kan shi Zahabi.
Na'am.
Ba zan karanta yadda muka karanta wancan kan haka saboda lokaci, saboda wani karanta dogayen duk shi sharhin hadisi wani lokacin yana da tsawon gaske.
Sosan gaskiya.
Ba dole mu karanta ba, amma za mu iya cewa saboda mutane su koma su duba wannan sharhi ɗin sun ga dama. Ko ba haka ba? Sai yake cewa zan faɗi a taƙaice ne. Ya ce wannan kalmar da ta rawaito, ko kuma ita wannan kalmar da ta faɗa cewa karahiyat mahdar Umar, sai yake cewa abin da ke faruwa shine shi an san shi Khalifa Umar da ɗan shidda, iya da shidda haka.
Yana da zafi.
Yana da zafi. So kuma kafin wannan ƙarshen wannan waƙiya ɗin ta bayan wata shida, kafin wannan wata shida ɗin a waƙiya farko ya taɓa zuwa
Sosai.
kuma ya ɗan yi zazzafan magana.
Sosai.
Saboda haka tun da shi yanzu Imam Ali ya ce shikenan, ya ga mutane sun ƙaura masa, sun daina mu'amala da shi, sai ya ce shikenan zai yi sulhu da Abubakar. Da ya ce masa kada ya zo saboda yana tsoron in ya zo, yadda shi Zahabi ke faɗa, ina tarjuma maganarsa ne, yake cewa saboda yana tsoron in ya zo shi iya da ɗabi'ar jayayya da shidda.
Na'am.
Tunda maganar sulhu ake yi to ba buƙatar shi kuma in ya zo ba maki a yi ɗan yi muhajaja.
Sosai. Na'am.
Saboda shi Abubakar iya da sauƙi, iya da sauƙin mu'amala, iya da sauƙin kai.
Na'am. Na'am.
To shi kuma tsoron Umar kada Abubakar ya sallama Imam Ali.
Na'am.
Shi tsoronsa kada ya sallama Imam Ali. Shi sa yake cewa wallahi ba za ka shiga kaɗai ba.
Na'am.
Ya tsoron ya sallama masa. To tsoron wannan tunda shi iya da ƙarfi a wajen faɗan gaskiya, in ya ga Abubakar ya ɗan yi sassauci ko ya ɗan yi sako-sako a wurin wannan gaskiya ɗin, to shi zai tsaya ya kare. Ko ba maki in yi wannan tsayuwar ta karewa kada Abubakar ya sallama shi Ali, saboda shi Ali ya iya fasaha, iya da fasaha, ya iya magana.
Imam Ali
Shi kuma wancan ya tausayi. To ba maki a yi jayayya kuma sai to hadafin da aka so wanda shine za a yi sulhu kuma haga sai tashi saboda wannan muhajaja din da wannan muƙabala din ta shidda.
Sosai, da wannan jayayyan sosai.
Wannan shine sharhin Zahabi akan wannan ibara din.
Na'am.
To shi ga nasa ra'ayi din. To haka nan akwai shuruh daban-daban wanda suka yi bayani akan wannan ibara din. Ka gane? Ina ga wannan Zahabi din ma muka ɗauke shi kaɗai ma zai wadatar da mu.
Na'am.
Yawa, ina ga zai wadatar da mu saboda kada abun ya ɗan ja da yawa da mu tare da mu haka da yawa.
Na'am.
Dan koma kan wani kuma mu gani misali in akwai wani sharhin. Sai yake cewa na'am, ala kulli halin wannan dangane da wani abun da na so na ga cewa daɗin ma zai tsawaita da mu, duk da ma na yi tahdirin wannan, amma dai ba buƙatar mu shiga wannan bahasi din.
Na'am.
Sai muka fara kuma fita daga shi wannan Sahih Bukhari din, muka shiga bahasin sauran littafai da suka kawo waƙi'a din.
Na'am. Sosai.
Saboda mun ce ba za mu sharhi ba, to za mu bari sharhin ma dai kawai dai mu ci akwai wasu wanda suka yi wannan da'awa din, ba ta mu ce mutum ya koma sharhin Zahabi ya gani, tunda wannan ya wadatar shi, ba buƙatar mu shiga.
Sosai. Sai shi gani sosai.
Sai da in muka shiga dole ne za a yi, za mu shiga maganar sharhi da sauransu, to ba buƙatar wannan.
Dole sai sharhi sosai.
Muka ce su koma, muka ce to wasu kuma sun kawo wannan bahasi din, sun kawo wannan riwayoyi din na inda muka yi alƙawari, inda muka fara kawo, muka ce su Ibn Abi Shaiba a musannaf ɗinsa, har muka fara karanto riwaya farko, shi Al-Baladhuri ya shi ma a cikin littafinsa Kitabul Ansab, Ibn Qutayba a cikin littafinsa Al-Imam wa Siyasa, At-Tabari a cikin tarihinsa, Ibn Abdurabbu cikin Al-Aqd al-Farid, akwai Ibn Abdurrabb a wani littafin na biyu mai suna Al-Isti'ab.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai Ibn Abil Hadid sananne mai sharhin Nahjul Balagha.
Na'am.
Akwai Abul Fida al-Mukhtasar fi Tarikh al-Bashar.
Mhm.
Muna takrari ne, mun faɗe shi wancan karo duk wannan annabi wajen unwani 14
Mhm. Na'am. Waɗanda suka naƙalto sosai.
wanda suka nakalto wannan riwayoyin da suke magana akan wannan waƙi'a din.
Mhm.
Sai da muna cewa ita shahida ce, muna cewa kuma mazluma, ko ba haka ba? Saboda haka ba dole ba ne mu za mu tabbatar da wannan ba.
Sosan gaske.
Za mu faɗi dai riwayar mu ga irin kowa irin fahimtar da ya mata, amma dai ba za a ce firka ɗaya ce ta rawaito ta ba, saboda na ce a maka uzuri, saboda a iya samun maka uzuri in aka wani abu da ka fahimta akan wani abu, in kuma a ci ma gyara, in kuma na fahimta kai, dama duk akan wannan ake gwabzawa, ko ba haka ba?
Sosai. Na'am. Mhm. Sosan gaske.
Abul Fida a cikin littafinsa Al-Mukhtasar fi Tarikh al-Bashar, An-Nuwairi mun faɗa fi Nihayat al-Irb fi Funun al-Adab, akwai As-Suyuti wa Musnad Fatima, Suyuti shi haya da Musnad Fatima shi, Al-Muttaqa al-Hindi a cikin Kanzul Ummal, Ad-Dahlawi da sauransu. Muhammad Hafiz kuma wannan kasida ce da ya faɗi ta, mutum ne mutaakhir.
Na'am.
Umar Rida ka hala shi ma mutum ne mutaakhir.
Na'am.
Riwayat Ibn Abi Shayba da a cikin Musannaf mun fara rawaito ta, sai kace to lokaci ya riga ya mana da sauransu, sai muka tsaya muka, to yanzu za mu dawo kanta.
Na'am.
Wannan riwaya din a cikin littafin sa wannan din da muka faɗa a cikin Musannaf, akhraj Abdullah bin Muhammad bin Abi Shiba al-Kufi, wannan shine Abu Shiba din al-Kufi al-Absi, da yake asalinsa daga cikin wajen Jibal Tahama, su wannan kabilar Abs wajen Jibal Tahama suke a nan jazirar Larabawa.
Mhm. Na'am. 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 Mhm.
In zaka tafi Yaman, zaka ɓangaren Yaman, a wannan a nan suke.
Na'am.
Al-mutawaffa sanat 235 da muka faɗa a to a farkon karni na uku kenan.
Na'am. Na'am.
Fi kitabihi al-Musannaf al-matbu' fi al-juz' wanda aka littafin sa wanda aka buga, ba wanda yake ba bugagge ba. Fi al-juz' الثاني في باب ما جاء في خلافة أبي بكر وسيرته في الردة.
Mhm. Na'am.
Wannan unwanin babin da wannan riwaya ta zo a cikinta.
Mhm.
أخرج وقال حدثنا محمد بن بشير حدثنا عبيد الله بن عمر حدثنا زيد بن أسلم عن أبيه أسلم أنه حين بويع لأبي بكر بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان علي والزبير يدخلان على فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيشاورانها
Na'am. اللهم صل على محمد وآله. Na'am. Na'am.
ويرتجعون في أمرهم.
Na'am.
فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب خرج حتى دخل على فاطمة فقال.
Na'am.
Ba tarjama muke ba. To lokacin da aka bai'a, aka ba bai'ar Abubakar, akwai wasu sahabbai ba su yi bai'a ba, kuma sai suka dinga taraddudi zuwa gidan Sayyida Fatima sallallahu alaiha, suna zuwa suna dawowa.
Na'am. السيدة فاطمة سلام الله
Wannan labarin sai ya riski Umar a lokacin bai zama khalifa tun lokacin khilafa Abubakar ne.
Sosai.
Sai ya riske shi labarin cewa akwai wasu sun ƙi bai'a kuma suna zuwa gidan Sayyida suna muraja'a akan al'amarin bai'a din.
السيدة. Mhm.
Kamar kaga su kenan ba su yi ba kuma bata musu ba, su kuma suna muraja'a cewa za a yi, me ya kamata a yi.
Sosai.
Sai ya zo gidanta da kansa, sai yake cewa ya binta Rasulillah, wallahi ma min ahad ahabbu ilaina min abiki, ba wanda ya fi wanda ke abun ƙauna ne a wurin mu, wanda ya fi kowa, muka fi kowa kaunarsa kamar babanki.
Mhm.
Wa min ahab ahabbu ilaina min ba'da abiki minki, kuma bayan mahaifinki ba wanda yake masoyi ne a gare mu na koli kamar ki, ko ba haka ba?
Na'am. Mhm.
Wa ayyamillah, amma ina rantsuwa da Allah, ma dhaka bimani'i an ashtami in ijtama'a haula an-nafar indaki in amartuhum an yuhraqa alaihim albayt.
Mhm.
Yace amma ina rantsuwa da Allah, wannan ba zai hana ni ba ganin mutuncin mahaifinki, ganin mutuncin ki, wannan ba zai hana ni ba.
Tofa. Mhm.
Wannan mutanen suka sake zuwa suka saka taruwa a nan gidanki, in ƙona gidan da duk wanda ke cikinsa,
Tofa.
wannan ba zai hana ni ba.
Mhm.
In ƙona gidanki da ke ɗin da su ɗin da suke cikin gidan.
Na'am.
Sai ƙala falamma kharaja Umar ja'uha, to bayan ya fita tafi sai suka sake zuwa.
Na'am.
Faqalat ta'lamuna anna Umar qad ja'ani wa qad halafa billah la in udtum la yahriqanna alaykum albayt. Yace kun so Umar ya zo nan kuma ya rantse da Allah, in kun sake zuwa gidana zai zo ya ƙona gidan da ku a cikin gidan.
Mhm. Mhm.
Ko haka ba?
Na'am.
Faqalat, ita ce musu: ta'lamuna anna Umar qad ja'ani wa qad halafa billahi la in an'udtum la yahriqanna alaykum albayt wa ayyamillah la yamdiyanna lima halafa alayhi. Kuma ni ma ina rantsuwa da Allah
Mhm.
zai aiwata abin da ya rantsi a kansa.
Na'am.
Mai aiwatawa ne, ba wai kawai gargaɗi ba ne da jan kunne da shauransu ba, mai aiwatawa ne, zai aiwata wannan, zai aiwata wannan.
Mhm. Yana iya aikatawa sosan gaske.
Ina rantsuwa muku da Allah zai iya aiwata wannan.
Mhm.
Fansadifu rashidin, so da haka ku tafi, Allah ya shirye ku tafi.
Mhm.
Farawu ra'ayakum wala tarji'u ilayya. Ku je ku ga duk da inda kuka ga za ku yi, duk abin da kuka ga ya dace za ku iya aiwata, ku je ku yi shawara, ku dan juya ra'ayinku a tsakaninku, kada ku sake dawowa nan, kada ku sake dawowa wurina.
Mhm. Mhm. Na'am.
Fansarafu anha falam yarji'u ilaiha hatta bai'u li Abi Bakr. Shikenan sai suka bar ta. Da nan ne gidan kariya da za su iya zuwa, saboda ganin mutuncin gidan ba maki to ba wanda zai musu wuce gona da iri akan su ko kuma zai musu ta'addi.
Mm. Na'am. Amma tun da wannan hakan ya faru sosai.
Tunda nan ma wurin gidan kariyar ma shikenan babu kariya, shi ne suka tafi suka bar ta, ba su dawo ba sai da suka je suka yi bai'a.
Na'am.
Mun ce ba sharhi nafsin riwayar wanda suke cewa wannan ba sharhi ba ne ba, wannan faɗin mawqif ne.
Mhm.
Wanda suke cewa ƙissar ma gaba ɗayan ta ƙage ce,
Mhm.
wannan shine wanda yake cewa ainihin ƙissa ɗin, ainihin mazlumiya ɗin, ainihin shahada sai da ainihin wannan rigimar da ta faruwa aslan babu ita, ba ta taɓa faruwa ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wa'annan mutane ɗin wannan abun ya faru a tsakaninsu.
Mhm. To.
Kuma yadda muka faɗa ɗabi'atan kuma wannan riwayoyi ɗin ba a faɗin su
Sosai. Duk da marubucin littafin gashi yana cikin manyan malamai na ƙarni na uku. Mhm.
Kuma ya taimaka wancan riwayar ne wanda ita kanta Ummul Mu'minin Aisha take cewa yar rashin kamar an samu rashin saɓanin fahimta tsakanin Fatima yar manzon Allah da babana.
Rashin fahimta, saɓanin fahimta. Mhm.
Tun sai take Abubakar, ba ma sai ta da babanta ba, ta ce Abubakar.
Mhm.
Ta aiko ba ta gadinta na Khaibar da kaza da kaza, sai Abubakar sai ya ƙi.
Mhm.
Sai ki ba ta komai daga wannan. Shine sai ta yi fushi, ta masa fushi, shikenan ba ta sake masa magana ba har ta yi wafati. Kuma bayan ta rasu aka binne ta da daddare saboda kada ya haliri gawarta, kada ya mata sallah.
Na'am.
Ta yi wasiya kada ɗaya daga cikin wanda ta samu rashin jituwa da su ya mata sallah.
Mhm.
To sai wani ce to ai wannan riwaya din ko da a Bukhari ta zo, tunda dai a ɗaya ce, riwayatu ahad ne, duk da ma karɓan Bukhari da muke za mu iya kawo ƙabli da ba'adi a kanta.
Mhm. A kanta ita kaɗai, na'am sosai.
To shikenan sai mu tafi wasu littattafai daban.
Sai mu gani sun zo a na'am.
Mun babin ta'did, wato mun babin ƙarfafa ainihin ƙissa ɗin.
Na'am. Mhm.
Wannan abun ana ce masa al-irja'ul ma'jami.
Na'am.
Al-irja' al-ma'jami.
Mhm.
Zaka iya kawo sama da littafi ɗaya, sama da wuri ɗaya, saboda kamar kalma da ake za a maida ta mu'jam na lugha.
Sosai.
Saboda ana so a gano asalin kalma ɗin, asalin ma'anarta, kuma da kasancewa ta lallai Laraba sun yi amfani da ita.
Asalin kalma sai a Mhm. Mhm.
In kuma ba ka iya ce masa kamar irja al-ma'jami ba, za ka iya ce masa kamar abin da suke ce masa mihwariyatul mawdu.
Na'am.
Wani mawdu'i ne ba za ka same shi a wuri ɗaya gaba ɗayansa gundarinsa a wuri ɗaya tare ba.
Amma akwai shi a warwatse gurare daban-daban.
Sai mu ce to mu ɗauki ya zama abin da za mu ringa ɗawafi a muna juya shi muna ɗawafi a kansa shi mawdu'in tukunna.
Mhm. Na'am.
Ta yaya za mu yi ɗawafi? Ɗawafi abin da muke nufi da ɗawafi akan mawdu'in shine mu dinga ta kawo shawahid da shawahid daban-daban, tunda ya an baza shi ne a wurare daban-daban, gutsule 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 gutsule.
Mhm.
Dole ka ɗauko kowanne gutsule daga wani wurin.
Na'am.
Kowanne gutsule ka ɗauko ka zo ka ɗaura shi akan wannan maudu'in, tunda shine mihwar, shine kamar gofar da ake zagaya ta haka ko kuma ka'abar da ake, sai ga sai zama yana ƙara ƙarfafa wannan asalin waƙiyar maudu'in, ba tafsilinsa ba.
Na'am. Yau. Na'am. Na'am.
Mihwariyatul maudu, kana so ka tabbatar da ainihin haƙiƙanin maudu'in, haƙiƙar maudu'in yayu akwai shi, yawwa samuwarsa ne kawai, ba tafasil ɗinsa ba, tunda dama tafasil ɗinsa bai zo a wuri ɗaya ba.
Maudu'i sosai. Akwai samuwar shi. Na'am. Na'am.
Sai ka dinga tafiya kana gutsurwa kana wanda zai tabbatar maka. Misali, bari in ba da wasu wani ba su san mihwariyatul mawdu ba. Ana cewa saboda a tabbatar da mawdu cewa ya auku ko bai auku ba, ana amfani wani lokaci da hanya guda biyu mai girma.
Mhm. Na'am.
Ɗaya wanda yake tabbatar da mawdu'in cewa ya faru, sai a dinga tunanin wa ya ce ya faru, wa ya ce ya faru, wa ya ce ya faru.
Mhm. Na'am. Mhm.
Abin mamaki, ka sani Malam Mustapha, a daga cikin tabbatar da mihwariyatul mawdu har akwai ka je ka nemi wanda ya karyata.
Akramakallah. Mhm. Sosai, saboda ƙaryatawan shi ya na cewa maudu'in yana da samuwa.
Kansa alama ce ta cewa akwai mawdu.
Ba dan akwai shi ba da ba a ƙaryata shi sosan gaske.
Me kawo karyata shi? So har zaka je ka nemi wanda suka dinga karyata, sai ka gansu a ina suka rayu, yaushe suka rayu, da wa suka rayu, me dalilin karyata wasu.
Mhm. Da mhm, mhm. Me yasa suka ƙaryata? Sosan gaske.
Sai kansa wannan karyatawa din sai ta zamanto ita ma dalil ne a wajen mihwariyatul mawdu.
Mhm. Sosai.
Ita ma dalil ne, dalil ne na aslin wuqu.
Na'am.
Tunda aslan ma in ka zo kana nafi kuma aslan abun ba taɓa yin sa ba, to sai ga cewa to dan me za ka yi nafin abun da aslan ma bai taɓa faruwa ba?
To ba hikima cikin haka.
Sai da in ka ce a'a ko sai in ga me dalilin ka na nafi din na korewa, sai ka ce ya saba wa aqidata ne, ce wato wannan zai ya saba wa gado na ne,
Na'am. Kaga yanzu ba kore samuwan abin yake ba.
aha, ya saba wa maslahata ne,
Na'am. Na'am.
ni bai zauna min a rai ba ne ba, bai min ba.
Mhm.
Duk wannan dalilai ne na ainihin kasancewar mawdu'in akwai shi.
Tabbatarwar maudu'in akwai shi.
Da babu shi baka da wannan wahala ɗin, tunda ya saba maslaha.
So, da ba buƙatar mutum ya yi.
Aha.
To akar makalla, kafin ku je gaba, kasantuwar akwai masu kallonmu da suke ta turo saƙonnin cewa ba sa ganin mu. To lalle akwai ci gaba da haska shiri kai tsaye a wanda dai aka saba da shi. Wanda bai same mu ba zai iya sake sacin, in ya yi satin insha Allah zai gan mu. Kuma sannan duk shirye-shiryenmu da muke yi, in mutum ya koma Facebook zai ga ana yin su kai tsaye ko kuma a Telegram. Idan ya zamanto mutum bai same mu ba kuma zai iya tura saƙo a WhatsApp. Akwai masana ɓangaren za su faɗa mai hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya samu warware matsalan. Insha Allah akarmakallah.
To insha Allah.
Na'am.
So wannan shimfiɗi akan wannan riwaya ɗin ba tare da sharhi ba.
Na'am. Mhm.
Wasu suna buƙatar ka kawo musu rijalin riwaya ka tabbatar da cewa wannan riwaya ɗin ita tunda ta fita daga Bukhari, nan ita riwaya mahallin bahasi ne.
Na'am.
Ita kuma mun kawo ta a matsayin ita riwaya ce da'ima, ba ita ce asasin da muke istishhadi da shi ba.
Mhm.
Asasin da muke istishhadi da shi ne riwayar Bukhari ne, riwayar Aisha a Bukhari.
Na'am.
Amma wannan riwaya ce wanda take taimakawa.
Ƙarfafa shi ne za ta.
Aha, sai da ita wannan ana buƙatar a san sanadinta.
Na'am. Sosai.
Tunda duk mu a riwaya abu guda biyu muke da shi.
Mhm.
Muna da isnad, sannan muna da zuhur.
Mhm. Na'am.
Isnad, gaskiyar wannan riwaya din, danganta ta da aka yi zuwa wani da wani, lalle wani din ne suka faɗe ta.
Mhm.
Sannan kuma wanda silsilar da suka danganta wani din dukan su magaskata ne ko kuma dai akwai da'ifai a cikin su.
Na'am.
Wannan shine isnad na farko, cewa lalle riwaya din sadira ce, akwai tunda hujjata sudur ake cewa.
Mhm. Sosai.
Sudur ta lalle wannan riwaya din ta fito daga wajen wani, kuma da gaske ne ta fito daga wajen wani.
Na'am.
Sannan sai mu tafi marhala ta biyu, dalalata. Lalle mun tabbata wannan maganar masum ya faɗi ta, kuma a tabbatar lalle ta tabbata wani ne ya faɗa.
Na'am.
Bisa shaidu da yawa wanda suka shaida cewa lalle mun ji daga wani.
Mhm.
Hanyoyi daban-daban wanda suka ji daga wani, wanda sun babbaza, ɗaya yayi can, ɗaya yayi nan, kowa ya rawaita wannan riwaya din. Ko ba haka ba? Ɗaya tafi Niger, ɗaya tafi Kamaru, ɗaya tafi Chadi, kowa ya isar da cewa a Sokoto ya ji kaza.
Kowa ya je ya isar da saƙon sosai. Mhm.
To haka wannan in ka ɗauko wa'annan ruwa ɗin dukan su suna koma haka dalilin ta lalle wannan waƙiya ta faru. Sai kuma abu na biyu shine a larabci da ake da wahala a shi shine to haka yake me wannan wanda ya magana din me yake nufi?
Na'am.
Shine dalala.
Na'am.
Me daga kai abin da ka fahimta a faɗin nasa hakan da gaskiya haka yake nufi, ko kuma kai ka masa mummunar fahimta ne bayan ta tabbata.
Haka yake nufi sosai. Na'am.
To yanzu mu a wajen ta tabbata muke tukunna kafin mu kai marhalar saƙon da za a ce wai
Mhm. Mu kai saƙon da shi ne ruwayan take ɗauke da shi.
mai riwayan ya faɗa ko faɗa ba. Sai yake cewa innal ihtijaj bi hadha alhadith rahnu wathaqati ko rahnu wathaqati almuallif wa ruwatihi, falinabda bi dirasati sirati.
Mhm. Na'am. Na'am.
To.
Mu ba za mu yi wannan tunda ba aikinmu ne ba wannan a cikin.
Kaga shi ya koma yanzu bahasin rijal yake so yi.
A zai koma ya ce tunda kamata ya yi riwaya ta tabbata, kuma kamata wanda suka rawaito ta zamanto sun cika sharɗan yawa masu rawaitar da karɓaɓɓiyar riwaya.
Mhm. Na'am. Karɓar waya. Na'am. Mhm.
Sai ka ce Ibn Abi Shaiba mai ainihin littafin tukuna ya fara da shi.
Na'am.
Shi Ibn Abi Shaiba din shi kansa mai littafin musannaf din, shi mai littafin ya fara tukuna magana a kansa, shi waye wannan?
Mhm.
Ya ce fa kafa fi wathaqatihi ma dhakarahu adh-Dhahabi fi mizan al-i'tidal haythu qala.
Mhm. Na'am.
To mu tafi wajen Zahabi mu ga me ya faɗa akan ainihin mai sunan littafin.
Shi Ibnu Abi Shayba, na'am.
Ya ce ni ina ga ya wadatar min abin da shi Zahabi ya faɗa akan wannan mai littafin, inda yake cewa Abdullahi bin Muhammad bin Abi Shaiba, wannan shine sunansa.
Na'am. Mm.
Ya ce al-Hafiz al-Kabir, mai hadda ne, an san shi da kyakkyawar hadda, inda suna ba muhimmanci wanda yake haddasa mai kyau, yawa tana da kyau wurin hadda, wurin riƙe riwaya.
Na'am. Mm. Ƙwaƙwalwan shi tana da riƙe da hadda sosai. Na'am.
Ya ce hafizi ne babba,
Mhm.
ko baka ba? Abubakar haddatha anhu Ahmad bin Hanbal, hatta Ahmad bin Hanbal mai mazhaba ta huɗu Hanbaliya ya rawaito, ya nakalto daga gare shi, ya karɓi riwaya daga gare shi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wal Bukhari, ya daga cikin rijal al-Bukhari.
Wanda har Buhari ya.
Buhari ma ya ɗauko daga littafinsa, ya ɗauko daga riwayoyin da shi ya yi shi a cikin da kaga shi ya gabaci Bukhari.
Na'am. Sosai.
To shi ya ɗauko, Bukhari ma ya yi amfani da littafinsa kuma ya karɓi riwayarsa.
Na'am.
Kaga ya zama cikin rijalul Bukhari.
Na'am.
Dan haka kuma kaga ya zama daga cikin shurutun Bukhari kenan, da iya da sharuɗansa.
Sosan gaske.
To haka kenan wannan me yafi wannan ƙarfi?
Sosai.
Sai yake cewa Abul Qasim al-Baghawi, haka na Abul Qasim al-Baghawi ya ma karɓa daga wan nas wa wathaqahu jama'a. Da yawa daga cikin mutane sun rubuto daga gare shi, kuma mutane da yawa sun yi tawsik ɗinsa, sun ce lalle mutumin nan siƙa ne.
Na'am. Na'am, sika ne.
Sun ba da cewa siƙa ne. So
To ban sani ba ko za mu tsaya ne muka dawo hutu sai mu ɗora.
to la ba su insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna faɗa mana wane ne Ibn Abi Shaiba sai muka je hutu.
Shi Ibn Abi Shaiba ba.
Bismillah ku.
Sai bayan ya ce daga cikin mutanen Bukhari, kuma Ahmad ibn Hanbal ma ya rawaito daga gare shi, kuma Baghawi ma ya rawaito daga gare shi, da mutane da yawa, kuma duk mutane da yawa sun tawthiq, yani sun ce mutumin mai gaskiya ne, baya ƙarya.
Sosai. Na'am.
Thumma qala Abubakar, sai ka sake faɗin sunan sa, ce Abubakar yuridu bihi Abu Shaiba, Abu Shaiba ɗin nan, sake dai tabbatar da Abu Shaiba ɗin nan.
Mhm.
Ya ce mimman qafaza al-qantara, wanda ya ƙetare gada ne.
Na'am.
Wannan karin magana ne.
Na'am.
To wanda ya ƙetare gada ne.
Kar me ake cewa wani mustalah ne na ilmin rijal haka.
Yawar sai ne
Na'am.
larabci ne.
Na'am.
Kamar ka ce wani mutum ai ya wuce fantakau ko kuma a gaba yake ko ya tsallake ko kamar da haka.
A wannan fage ya abin nan. Sosai. Mhm.
Ya ce wa ilaihil muntaha, duk wani mai riwaya inda yana son riwaya ingantacce kuma yana son ya karɓi abu daga ainihin wuri ingantacce, to shine na ƙarshe.
To fa. Ruwaya. Mhm. Mhm.
Ibn Abu Shaiba shine na ƙarshe. Fi thiqa, a wurin thiqa, shi ƙarshe ne a wurin siƙa.
Na'am. Mhm.
Mata fi awwal sanat 235.
Na'am.
Ga har ya kawo rasuwarsa, ya rasu a cikin wannan ƙarni na farkon na ukun, a nan da ya rasu a shekara ta 235.
Na'am. Na'am.
Wani a cikin Mizanul I'tidal ne, za a iya binciken wannan abun.
Mhm.
Sai mu ce hada halul mu'allif wa amma halul ruwat fa nabda bil awwal fal awwal.
Mhm. Na'am.
Yace wannan to me wallafin tukunna, me littafi din, wannan shine ra'ayin ahlin wannan fanni din a kansa.
Na'am. Na'am.
Yace sannan sai mu zo mu shiga kuma rijal.
Mhm.
Ni kuma ana ce ba buƙatar ya shiga rijal, tunda ya zama daga cikin rijalul Bukhari, daga masadir din Bukhari, daga ya zama daga malaman Bukhari, kuma daga malaman Ahmad ibn Hanbal.
Sosai. Na'am. Na'am.
Kaga wasu ba dan shi dan kawai ya zama shi siƙa ne, wannan baya nufin kawai su karɓi duk abin da ke wurinsa ba.
Dole suna buƙatan sosan gaskiya.
In sun karɓi sai sun bi silsilarsa shi ma, kuma sai sun faɗa wa na silsilar tasa sharuɗansu.
Na'am. Shin
Saboda haka ba buƙatar ni in taɓa Bata lokaci ba ɓata lokaci ba ne ba, amma dai kada mu yani tunda shi gidan TV baya karɓan wannan bahasin da zaka tsawaita shi.
Za mu sosai.
Mutum zai iya komawa da kansa ya wannan bahasi din.
Ya je ya duba. Mujarradin Buhari ya karɓi ruwayan shi yana nuna cewa ya yi daidai da duk sharuɗin da Buhari ya azama kan shi wajen karɓar ruwaya.
Yawwa. Da shi shimfiɗa yawwa wajen karɓar riwaya sosai sosai.
Na'am.
Kuma wannan ya wadatar.
Sosai.
Kuma wannan ya wadatar.
Mhm.
Ala kulli hal sai ya fara da Muhammad bin Bashar, ya faɗi wanda suka wasaƙa shi su irin su Ibn Ma'in wa Arafa da su kuma Abu Dawud, sun kira shi bi annahu ahfaz man kana bil Kufa, yafi kowa a cikin mutanen Kufa hadda.
Mhm. Na'am.
Haka nan shi kansa Bukhari, qala al-Bukhari wa Ibn Hibban, hatta kaga Bukhari ma shi a gan hatta ba kai Ibn Abu Shayba din ba, ya zo hatta wannan rawi din shi ma daga cikin ya ba da daga cikin rijal ɗinsa shi Bukhari, shi ma yake cewa qala al-Bukhari wa Ibn Hibban fi thiqat,
Mhm. Na'am. To.
sun wathaka shi kenan, sun ce wannan siƙa ne.
Na'am. Hatta mujarradin Yahya ibn Ma'in ya karɓi ruwayan shi wanda yake shi mutum ne da yana da tsauri sosai.
Yawwa, ya karɓi riwayarsa, ka san shi tashdid, tsaurin gaske,
To yana nuna Ibn Abi Shaiba wani mutum ne sosan gaske.
mai zaman kansa, mai sosai ma.
Na'am.
To a cikin Tahdhib at-Tahzib an kawo Ubaidullah Ibn Umar, shi ma an yi tawthiq din shi.
Na'am.
An tafi Zaid ibn Aslam al-Adawi, shi ma an yi tawthiq ɗinsa. Musamman ma shi irin su al-Madani ya yi tawthiq ɗinsa, irin su ga sun dai ba da mun ce ba za mu tsaya mu ta wannan ba. Sai yake cewa qad iktafaina fi tarjamat rijal as-sanad bima naqalahu Ibn Hajar al-Asqalani wa lam nadhkur ma dhakarahu ghayruhu. Wannan duka daga cikin abin Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa akan wannan rijalin wannan riwaya din, dukan su wurinsa suka ne.
Na'am.
Yace za mu wadatar da wannan.
Sosai.
Tawsiqin Asqalani ya wadatar da mu, zaka iya koma shi wurin kaga su mara'in su akan wannan riwaya din.
Su kuma me suka ce sosai.
Yake saboda mu yi ikhtisari. Idan ar-riwaya sahiha wal isnadu fi ghayati as-sihha.
Mhm. Na gode.
Natija shine riwaya din sahihiya ce, sanadinta kuma a siha din man siha ta koli yake da shi.
Na'am.
Wannan ya wadatar.
Mhm.
Sai mu koma mu tafi kuma al-Baladhari a cikin littafinsa al-Ansab, mu kawo ta riwaya kuma ta biyu mu ji ita kuma za ce.
Mhm. Al-Ansab. Mhm.
Yace inna Ahmad bin Yahya bin Jabir al-Baghdadi al-katib al-kabir صاحب التاريخ، تاريخ بغداد المعروف، نقل الحادثة المريرة في كتابه.
Na'am. Na'am. Na'am.
شما wannan الحافظ din al-Baghdadi صاحب الكتاب الكبير shi ma ya rawaito wannan riwaya, wannan hadisa din.
Na'am.
Kaga waƙiyar dama muke so mun tabbatar.
Sosai.
Ta ma wannan ya ce mai radadi, wannan hadisa mai radadi shi ma ya kawo ta a cikin littafin sa.
Mai raɗaɗi sosai.
Wa qala fi dhimn bahth mufassal an amr as-saqifa, an amr as-saqifa.
Na'am.
Ba a wani bahasi dogo da yayi a cikin littafin sa, ko ba tunda tarikh ne shi ma littafin sa.
Mhm.
Yace ya kawo ga wani sai gutsuro wannan mahallar shahi, sai kace lamma baya an nasu Ababakrin i'tadhara Ali an Ali wa Zubair.
Na'am.
Ba mutane sun Abubakar baya, to da Ali da Zubair sai suka ba su zo suka baya, suka kamar i'tazara, to ba su zo ba. Shi i'tizar kamar ka zo ka nemi afuwa, kai ba za ka yi wani aikin ba, kamar a baka wani aiki sai ka ce a gaskiya amin afuwa ba zan yi.
Mhm.
To kamar irin sun nemi a musu afuwa ba su yi wannan bai'a din ba.
Na'am. Ba za su yi bai'an ba. Na'am.
Ila an qal, to cikin maganar sai kawo har inda ya zo ya ce inna Abubakar arsala ila Ali yuridu al-bai'a.
Na'am.
Abubakar sai ya tura wa Ali ka ce masa to ka zo ka yi bai'a, ina son bai'a daga wurinka.
Sosai.
Falam yubaya, sai Ali bai bai'a ba.
Mhm.
Faja Umar wa ma'ahu fatila.
To fa.
Sai Umar ya zo hannun fatila, nan katakon da ake dan sa tsumma a saman sa a kunna masa wuta, yawwa yula ko, sai ya tafi da wannan.
Na'am. Wanda ake yula. Mhm.
Fatalaqathu Fatima, sai Fatima sai ta tarbe shi.
Mhm.
Ya zo zai zo nan gidan Imam Ali kenan, sai Fatima ta tarbe shi a ƙofa kenan, tunda ba a hanyar ta tarbe shi ba. Alal bab, a nan a ƙofa kita sai ta zo bakin ƙofa da kanta.
Bakin ƙofar gida. Mhm.
Faqalat Fatima ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, ataraka muhriqan alayya babi,
Mhm. Na'am.
kai yanzu da gaske ke za ka kona min ƙofar gidana?
Na'am.
Kana ga za ka ƙona min ƙofar gidana? Qala na'am. Ya ce mata na'am. Wa dhalika aqwa fi ma ja'a bihi abuki. Saboda ina ga wannan shi yafi ƙarfi, shi yafi daidai akan abin da ubanki ya zo da shi.
Mhm.
Wato shine salah ɗin da yafi dacewa akan abin da ubanki ya zo da shi.
Na'am.
Shine su fito su zo su yi baya, mijinki fito ya zo ya baya.
Mhm.
In bai ba to ƙona gidanku shi yafi dacewa.
Na'am.
Hatta a koyarwar addinin da ubanki ya zo da shi.
To fa.
Ansabul Ashraf sunan littafi ɗin, taba Dar al-Ma'arif bil Qahira aka buga shi.
Na'am.
Shi ma yake ce to ita ma wannan riwaya da in za mu istidlali ita ma muna buƙatar mu ga sai sanadinta da shauransu.
Na'am. Mhm.
Yace ammal muallif faqad wasafahu adh-Dhahabi.
Mm.
Muwallifin wannan littafi din shi Baladhari, to ga abin da Zahabi ya faɗa a kansa a cikin Tazkiratul Huffaz, cikin littafin mai suna Tazkiratul Huffaz, naqilan anil Hakim bi qawlihi, ana kalto daga wajen Hakim na ci faɗin sa, kana wahida asrihi,
Shi Bulazari. Mhm. Na'am. Mm.
fitaccen zamanin sa ne, kana wahida asrihi fil hifz, a wajen hadda,
Na'am. Na gode.
gwanin zamanin sa ne, ba wanda ya tsara shi.
Mm, gangaram ne.
Yawa ta inji istilahin ku ko gwani yawa gagarau ne shi, gwanin zamanin sa ne a wurin hadda.
Na'am. Mm, gangaram ne. Na'am. Sosan gaske.
Wa kana Abu Ali al-Hafiz wa mashayikhuna yahduruna majlisa yani wa'dhihi. Wasu manyan malamai na wannan zamanin suna halarar majalisin wa'azinsa.
Na'am.
Yafrahuna bima yadhkuruhu ala ru'usil mala min al-asanid, suna farin cikin irin haddar sanadi da yake da ita.
Mm.
In ya zo yana faɗin sanadi wani daga wani zuwa wani ce sha'awa, wato irin nishaɗi suke yi, yana birge su sosai in yana wannan a lokacinsa.
Eh, yana birge su sosai sosai. Mhm.
Walam arahum qat ghamazuhu fi isnadin, ya ce ban taba ganin su, ban taba ko so ɗaya, ban taba ganin ko ɗaya a cikin su ba, ko ma ya irin ghamazuhu, wato irin kasan gamza irin nan mutum kai lamzu gamzu ɗin nan, ko irin wanda ko wannan ko akan wani sanadi da yake faɗa, ko wani sanadi da yake rawaitowa a kansa, ko wani sanadi wani mutum da ya dogara da shi a wajen riwayoyinsa, ba wanda ya soke shi akan wannan.
Na'am. Mhm. Na'am.
Babu ko ɗaya daga cikin wannan malamin na zamaninsa wanda ya soke shi akan mutanen da yake rawaitowa daga gare su, yake nakaltowa daga gare su, ba wanda ya masa wannan gamzu din ko lamzu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Fi isnad ila akhiri ma zakara, ya ci gaba da ambaton yabonsa da shauransu da sauransu ila akhirinsa. Wa qala aidan fi Siyar A'lam an-Nubala al-allama, ya cikin wannan littafin kuma na Siyar A'lam an-Nubala, ya ce masa suna shi allama ne, al-adib al-musannif Abubakar Ahmad bin Yahya bin Jabir al-Baghdadi al-Baladhiri الكاتب صاحب التاريخ الكبير سير أعلام النبلاء.
Na'am. Na'am.
وقال ابن كثير في كتاب البداية والنهاية نقلا عن ابن عساكر: كان أديبا ظهرت له كتب جياد.
Na'am.
Mutum ne da adibi kuma ya da littattafai masu kyau wannan cikin Bidaya wa Nihaya.
Mhm. Na'am.
Hadha huwa halul muallif, wa amma halul ruwat alwarida asma'uhum fi sanad fa ilayka tarjamatuhu. Bayan kaga wannan dai wankakken zamani, wato gwanin zamanin sa ne kawai, kuma ya babban daga duka sauran malaman wannan fanni din.
Sosan gaske. Maluman da suka rayu da shi sosai. Na'am.
To ya ce su ga kuma sauran rijal din riwayansa.
Ruwa.
To ba za su inda muka faɗa ba za mu shiga ba. Sulaiman bin Tarkhan ya kawo, Muslim bin Muharib ko ba ka ba, ya kawo Ibn Aun shi ma a cikin Ibn Hibban ma ya ce fi thuqat min sadati ahli zamanihi ibadatan wa fadlan wa wara'an wa nuskan ila sauransu ila akhiri.
Mhm. Na'am.
Su wannan nasi guda biyu,
Mhm.
can na musannaf
Na kuma na Bulazari.
na Ibn na Balathiri.
Na'am.
To mu tafi Ibn Qutayba a cikin littafinsa Al-Imama was Siyasa. Al-Mu'arrikh al-Shahir Abdullah bin Muslim bin Qutayba ad-Dinuri.
Na'am. Addinawari. Na'am.
Ad-Dinuri an haife shi 213, ya rasu 276. وهو من رواد الأدب والتاريخ، وقد ألف كتبا كثيرة منها تأويل مختلف الحديث وآداب الكاتب وغيرهما من الكتب.
Mhm. Na'am.
قال في كتابه الإمام والسياسة المعروف بتاريخ الخلفاء، مش كتاب اسمه تاريخ الخلفاء، يتي إن أبا بكر رضي الله عنه تفقد قوما تخلفوا عن بيعته.
Na'am. To fa.
Abubakar ya binciki wasu mutane a cikin wanda bayan an zo ana bai'a, sai ya binciki wasu mutane wanda wai sai ya ga ba sa nan, ba sa daga cikin wanda suka yi bai'a, takhallafu, wato ba su zo suka yi bai'a ba.
Waɗanda ba su zo suka yi bai. Mhm.
Inda Aliyin karramallahu wajhahu.
Na'am.
Amma a ina suka yi wannan takhalluf da ina suka yi noƙe suka ƙi zuwa, sai ga shi a gidan Imam Ali ne.
To.
Fa ba'atha ilaihim Umar, sai ya tura musu Umar.
Mhm.
Ya tura musu Umar cikin gida. Faja'a fanadahum wa hum fi dari Ali, yazo ya kira su suma cikin gidan Ali.
Na'am.
Fa abu an yakhruju, sai su ki fitowa. Fada'a al-hatab, fada'a bil hatab, sai ce to aka masa katako, itace, aka masa itace.
Na'am. Itace.
Wa qala wallazi nafsu Umar bi yadihi latakhrujunna aw la ahriqanna aw la ahriqannaha, latakhrujunna aw la ahriqannaha ala man fiha.
To fa.
Ko ku fito daga wannan gidan ko in kona shi da duk wanda yake cikin sa.
Mhm.
Faqila lahu ya Aba Hafs, sai aka ce masa, wasu daga cikin mutanen da suka zo din tunda sun ga abin kamar azimu ne, aka ce tunda ai akwai yar manzon Allah a cikin gidan. Wanda suke tare da shi sai suke ce masa ya Aba Hafs, ya kai Aba Hafs, tunda kun ya sani, inna fiha Fatima, kace za ka kona gidan duk wanda yake cikin sa, kada ka manta fa akwai Fatima a cikin gidan.
Mhm. Salamullahi alaiha.
Faqala wa in, shi ko tana ciki ko da ita din a ciki, wa in, ko ma da ita din a ciki. Ila an qal, mai wannan, mai shi wannan, mai Imamu siyasa din, Ibn Qutayba din, har shi ila an qal ثم قام عمر فمشى معه جماعة حتى أتوا فاطمة فدقوا الباب، فلما سمعت أصواتهم نادت بأعلى صوتها يا أبتي.
Mhm.
Da ta ji irin hayaniyar su a bakin ƙofa, sai ta yi tsawa ta kira, ta ce ya babana, ta yi tsawa ta kira babanta, ya abati ya Rasulallah, madha laqaina ba'daka min ibni al-Khattab.
Na'am. Na'am.
Ya babana, ya Rasulallah, me wani irin ibtila'i ne ko kuma wani irin kamar takurawa ko kuma wani irin yani jarrabawa ce muka samu bayan ka daga Ibn al-Khattab, daga Ibn al-Khattab wa Ibn Abi Quhafa, da kuma Ibn Abi Quhafa.
Mhm. Na'am.
Ibn al-Khattab shine Khalifa Umar, Ibn Abi Quhafa kuma shine Abu Bakar.
Umar. Na'am. Abubakar. Na'am.
Falamma sami'a al-qawmu sawtuha, su mutanen da suka zo suna nan hayaniya da suka je suka muryanta wa buka'uha da kukanta, in sarafu bakina, sai suka tafi, suka koma suna kuka.
Muryanta. Mhm.
Sai suka tafi sun tunda sun ji kukanta, sai suka tafi su ma suna kuka, suka bata suka tafi na kuka.
Na'am. Mhm.
Wa kadat qulubuhum tatasadda, kuma zuciyansu sai da suka kusan tsatsagewa da fashewa saboda kukanta da yayi musu tasiri kenan.
Mhm. Sosan gaske.
Wa akbaduhum tatafattar, kuma hanta su ta kusa ita ma ta yayyage. Wa baqiya Umar wa ma'ahu qaumun, su wannan wato wasu shiya daga cikin wannan wanda suka zo din sun koma da wannan hali din, suna kuka suna bakin ciki, zuciyarsu ta samu kunci.
Suka koma wasu. Na'am. A ce ga diyar manzon Allah tana kuka tana.
Tana kuka tana kiran manzon Allah, tana cewa ga wane da wane, me muka samu daga wurin su.
Mhm.
Su wani abun sai musu zafi, sai suka tafi. Sai ya rage Umar da wasu.
Na'am. Mhm.
Su wannan ba su tafi ba kenan, su sai suka tsaya, su wannan ba su tafi ba. Wa baqiya Umar wa ma'ahu qaumun fa akhraju Aliyan, sai suka fito da Ali daga cikin gidan. Kaga babu lafazin ko da ƙarfi ko ba ƙarfi.
Na'am.
A wasu riwayan kuma aka daure shiga aka daure shi.
Mhm.
Bayan an shura ƙofar, an mare ta, ta koma gefe, ta samu matsala a cikin, ta zubar da wani cikin nata, a shi aka ɗaure shi da igiya, aka dinga jansa, aka fito da shi, aka tafi da shi can masallaci.
Mhm.
To hatta da wannan hala din ma dai bai yi bai'a ba, tunda a nan kowa ya san abin da aka yi.
Sosai.
Yake cewa in kun ce sai da ƙarfi za ku yi, to mu bismillah mu gani. Shi yasa baka ci aka rabu da shi. Sai suka zo Aliyan famadu bihi ila Abi Bakar, suka ja Ali suka tafi da shi wajen Abubakar.
Na'am.
Faqalu lahu baya, suka ce masa kai bai'a.
Mhm.
Faqala in ana lam af'al fama, to ni in ban yi bai'a ba me za ku yi, me za ku yi
To. Mhm.
in ban yi bai'a za a yi, me zai faru? Qalu idan wallahi alladhi la ilaha illa huwa Nadribu unqaka. Ya suka ce to wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in baka yi bai'a ba kawai sare wuyanka za mu yi.
To fa.
Mun tule wuyanka za mu yi.
Na'am.
Sai saka sa ɗigo ɗigo ɗigo, wato ba ya so ya ci gaba da maganar.
Na'am.
Ya zo inda min sai ya gama, sai ya yanke riwayar. So mutane ya so ya karanta wannan kissa din cikakken ɗin, to ya koma Ibn Qutayba, littafin siyasa, al-Imam wa siyasa.
Cikakkiyar ruwa. Imam siyasa.
Ba ka ba zai iya koma wani littafin ya ci gaba da wannan kissa din har inda ta tsaya.
Na'am.
Yadda na faɗa, yaƙi daga baya dai Abubakar daga cewa abun zai kai ga ja'in ja kuma zai kai ga kisa da shauransu a cikin masallaci, sai ce a rabu da shi.
Mhm.
Al-imam wa siyasa, bugu al-maktabar tijariyar kubra Masar, littafin da aka buga shi a maktabar kubra a Misra, na 12 da na 13.
Na'am. Na'am. Mhm.
قرأ كتاب الإمام والسياسة يرى أنها نظير سائر الكتب لقدمائنا المؤرخين كالبلاذري والطبري وغيرهم، وقد نسب هذا الكتاب إليه ابن أبي الحديد في شرحه على نهج البلاغة، ونقل عنه المطالب كثيرة ربما لا توجد في هذه النسخة المطبوعة بمصر.
Mhm.
Yace wannan littafin na cikin na Imam wa siyasa, ya ce ya akwai riwayoyi da yawa wanda daga cikin wannan riwaya din akwai irin su Balaziri, irin su Tabari, sun nakalto wannan riwayoyi din daga cikin wannan littafi din.
Mhm. Na'am.
Amma wani abin takeice, wannan littafi din a sabon bugun sa wannan riwayoyin babu su yanzu.
Na'am. To kaga ina suka shiga tabbas an
Wannan ba za mu yi sharhi ba, muka ce za mu ci gaba da magana.
Mhm, mhm.
Yace hatta irin su Ibnu Abul Hadid mai wannan sharhin Balagha da sauransu sun rubuta abubuwa da yawa, amma dai wannan yanzu a cikin wannan bugu da ake da shi sabo, lalle wannan riwayoyin yanzu babu su, wanda duk wa'ancan ma sun ɗauka daga su, hatta su Balaziri da sauransu sun ɗauka daga wurinsa, Tabari ma ya ɗauka daga wurinsa.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
To akalla haka in ba sa na cikin littafin asali, amma suna wanda suka nakalta ai sun ce daga ina suka nakalta.
Mhm. Sosan gaske.
Wannan ma ga to wannan ma wani abin tambaya ne.
Sosai.
Na me na ɗauke riwayoyin a cikin sabon bugu?
Mhm.
Wa hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala tatarruq at-tahrif li hadha al-kitab. Wannan ya nuna akwai dai wani an sa hannu cikin littafin nan, akwai ta gurbata da aka yi masa.
Mhm. Sosai.
Kama nasaba ilaihi Ilyas Sarkis fi mu'jamihi, wani bahisi mai suna Ilyas Sarkis shi ma a cikin mu'jam ɗinsa ce launin littafi ɗin an gugguge wasu abubuwa daga cikinsa.
Mhm.
Na'am, zakara sahibul a'lam anna lil ulama'i nazaran fi nisbatihi ilayhi. Wasu sun ce wannan littafin ma asalin mu muna da magana akan cewa an danganta wa shi mai aha, cewa an danganta masa wannan littafin, muna da magana akai.
Akan cewa a danganta mishi sai shi Muslim bin Qutayba. Mhm. Na'am.
ومعنى ذلك أن غيره تردد في نسبته إليه، والتردد غير الإنكار.
Mhm.
Wannan taraddudi suka yi, shi ko taraddudi ba inkari ba ne ba.
Mm.
Ka san ka zo ka ce wannan ƙarya ne, aslan wannan bai tabbata ba cewa na wani ba ne.
Mm. Ba musu. Mm.
Daban yake daga zo ka ce ni ina shakka cewa wannan littafin na wani ne, ko ba ka ba?
Na'am. Mhm. Na'am.
To mu bar shi, mu tafi at-Tabari.
Mhm.
Mu tafi at-Tabari a cikin tarihinsa.
Na'am.
Shi ko ai ba wanda yake taraddudi akan littafin nasa ne ko?
Nashi ne ko ba nashi?
So Muhammad bin Jarir at-Tabari, shekara ta 224 haihuwarsa, rasuwarsa a shekara ta 310 hijiriya. صاحب التفسير، صاحب التاريخ والتفسير المعروفين، وأنا سنن ابن الطبري بين العلماء، وقد صدر عنهما كل من جاء بعده. كوا duk wanda ya zo bayan Tabari ya ɗauko riwaya daga cikin Tabari, inda tarihi ya rubuta, inda tarihi to ya nakalto daga Tabari, sai zama kamar shine marja'i wanda ya dan fi nisa, wanda duk masu tarihi suke ɗaukowa daga wurinsa.
Sosai. Na'am. A ɓangaren tarihi. Mhm.
Shi duk wanda ya zo bayansa ya ɗauko daga cikin littafinsa. Qad dhakara qissat as-saqifa al-muhzina wa qala, to shi ma ya ambaci qissa din.
Na'am.
In wancan kuna da taraddudi akan shi, to ga wannan.
Akan shi. Mhm.
حدثنا ابن خميد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن زياد بن كليب قال أتى عمر بن الخطاب منزل علي وفيه طلحة والزبير ورجال.
Na'am.
Yazo gidan Imam Ali akwai Talha da Zubair da wasu maza a ciki, min al-muhajirin, daga muhajirin a cikin gida din.
Na'am.
Faqala wallahi la ahriqanna alaykum aw la takhrujunna ila al-bay'ati. فخرج عليه الزبير مسلطا بالسيف فعثر فسقط السيف من يده فوثبوا عليه فأخذوه.
Na'am.
Sai Zubair ya fito daga cikin gidan ya zara takobinsa, da sai dan yi targaɗe haka, tuntuɓe haka, sai ya faɗi.
Tuntuɓe. Na'am.
Ya faɗi, sai suka yi maza suka so ƙwace takobin hannunsa, suka ɗaure shi,
Takobin. Mhm, mhm. To.
suka kulle, suka ɗaure shi. Sai suka ɗauke shi, sauran kisa suka shiga cikin gidan, suka shi masa, suka ɗaura wancan ɗin Abubakar ɗin masa, Imam Ali ma ka ɗauro shi ma daga da igiya aka tafi da shi wurin bai'a.
Na'am.
Wannan tarihin Tabari, kowa zai iya koma tab'ar Beirut.
Na'am.
وهذا المقطع من تاريخ الإسلام يعرب عن أن أخذ البيعة للخليفة كان عنوة.
Mhm.
Wannan kuma in ya tabbatar da wani abu, ya tabbatar cewa bai'a farko ɗin nan dai gaskiya ko ba komai an karɓe ta da ƙarfi ne.
Na'am.
Ga mutane suna faɗuwa, takobin su yana faɗuwa, ana ɗaure su, shi ma wancan a ɗaure shi, a ja shi a kai shi, a ce sai kai, ya ce a ba zai yi ba, da sauransu. Wanda man takhallafa anha sawfa yuwajih mukhtalaf asalib at-tahdid, duk kuma wanda bai je ba to lallai to ba buƙatar dai zai san ko zai san abin da zai faru yau, ha yau yau zai san abin da zai biyo baya.
Mhm. Sosai abin da zai biyo baya ma sosai.
Min harqi dar wa tadbiri, tunda akwai hatta gargaɗi da kona gida da sauransu haka. Wa bima anna Tabari naqala al-athar bis sanad fa alaina dirasat as-sanad. To Tabari da ya nakalto wannan kissa din, shi dama amfani ke da nakaltowa ta hanyar sanad, ba kawai riwaya sa faɗin ta yake irin wanda ya ji ta kunne ko kuma sama'i, a'a, shi ma mutumin yadda kamar mutanen hadisi shi ma ka yake a wurin tarihinsa, itimadi yake da sanad.
Sosai. Na'am. Sosai.
Yadda yan ahlul hadisin kamar a hadisin fiqh ko a hadisin ahkam suna itibari da sanad, shi ma haka yake a wajen tarihinsa, tunda wancan lokacin da tarihi da hadisi duk ɗaya ne a wurin mu'amala, dole ana ƙoƙarin itibarin sanad ɗin marawaita ɗin kansu.
Mhm. Duka abu guda suke sosai. Na'am. Na'am.
فلما درسنا ما رواه ابن أبي شيبة والبلاذري حتى يعضد بعضه بعضا، tunda zamu iya karanta, zamu karanta wancan da wannan, sai wannan ya taimaka wannan, wannan ya taimaka wancan.
Mhm.
Amma Tabari falaysa fi imamatihi wa wathaqatihi kalam.
Na'am.
Shi kansa Tabari ba magana akan sa a wajen kasancewarsa siƙa ne kuma imami ne a fannin tarihi da sauransu.
Mhm. Na'am.
Faqad wasafahu adh-Dhahabi, tunda ga Zahabi abin da ke faɗa kansa, ya siffanta da cewa bi qawlihi al-imam al-jalil al-mufassir sahib at-tasanif al-bahira thiqa sadiq.
Na'am.
Wannan cikin Mizan al-I'tidal wannan ya wadatar, inda muka faɗa wannan ya wadatar.
To insha Allah malam, suna ce mana lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
Okay, to insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne.
Na'am.
To insha Allah za mu dai jaddada ita wannan sanarwa kasantuwar wannan malami ma mai namba 1897 shi ma frequency yake tambaya. Ba a canza wani frequency ba, kawai dai abin da ya kamata duk wanda bai samun kallon wannan gidan TV to zai sake sacin ne. In ya sake sacin, insha Allah tashan za ta bayyana. In kuma ba ta bayyana ba, zai turo saƙo a WhatsApp. Insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su faɗi mishi hanyoyin da ya kamata ya bi wajen warware matsalan. Sannan kuma insha Allah ana sawan shirin kai tsaye a Facebook da kuma Telegram ga masu bibiya. To akar makalla, kafin mu samu kira, bismillah ku.
Na'am. To insha Allah wannan dangane da shi Tabari kenan da kuma ruwa ɗinsa da kuma ra'ayin sauran maluman rijal da sauransu a kansa.
Na'am. Malumman rijal akai.
Shi ma za mu shiga tafsirin rijalin na wannan riwaya, ita musamman wannan riwaya ɗin ta wannan waƙi'a ɗin.
Na'am.
Shi ma za mu koma, za mu tafi cikin littafin Ibn Abdurrabbu, wannan al-Aqdul Farid.
Na'am.
Shi ma ya ɗan kawo wannan waƙi'a ɗin da tasa riwaya ɗin. Ya ce inna Shahabuddin Ahmad al-Ma'ruf bi Ibn Abdurrabbu al-Andalusi al-mutawaffa am 463, ya yi wafati na 463 hijiriya, aqada faslan lima jara fi saqifati Bani Sa'ida.
Na'am. Na'am.
Fasali guda ya yi shi a cikin littafinsa, wanda wannan fasali ɗin guda kawai riwayar abin da ya faru a Saqifa. Saqifa wannan rumfar da aka yi bai'a ta farko a ita.
Na'am.
Wa qala tahta unwan alladhina takhallafu an bai'ati Abi Bakr.
Na'am.
Sai Ya yi wani unwani daga cikin rassan na wannan babi din, ya yi wani unwani wanda suka yi takhallufi zuwa bai'a da wanda ba zo suka yi bai'a ba.
Daga ba. To afwan, muna da wani bisa layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka da safiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Ne ya ji
Na'am, bismillah, muna jinka.
sannan suna na Sharif Adamu daga ba.
To Malam Sharif, muna jinka, bismillah.
Daga jihar Taraba.
To sai dai na'am.
Nan na ma shi wannan babban bako na babban malamin na masa barka da zuwa.
Na'am. Malam yana amsa.
Kai ma ko mai gabatarwa Allah ya saka da alkhairi.
Bijahi Zahar al-Batul.
Ina ƙara mana juyayi da wannan wanda ya same mu.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Abin da nake so zan yi Abin da nake so zan yi ƙarin bayani.
Na'am.
Amin. Wannan abu mu yan uwanmu shafafu waɗanda ba su fahimci wannan lamari ba, Allah ya sa ma su fahimci wannan lamari, su san inda duniyar musulunci ta sa a gaba, irin halin da kalifai suka shiga ciki tare da mabiya.
Na'am. Na'am.
Sannan ina ƙara roƙon malam wannan bayani a ƙara faɗaɗa mana ita,
Na'am.
domin al'umma su ƙara fahimtar ta, domin wannan maudu'i ya yi mana ɗan aje a wannan wuri. Domin ba kowane mutane, ba kowace al'umma ba ne suke samun damar kallon wannan TV ta Alwilaya.
Na'am.
Saboda haka muna roƙon malam lallai a ƙara a samu wani lokaci a sa mana wannan karatun yadda al'umma za su fahimce shi, domin wasu ba karatun suke ba, ba sa bibiyar littattafai, musamman su ahli sunni
Sosai.
Na'am.
da kuma ahli shi'a. Fahimtar ya zama biyu daban-daban, wannan tunanin sa daban, wannan tunanin sa daban.
Na'am.
Kamar yadda shi malam ya faɗa yanzu cewa akwai mutanen da in ka faɗa ma sai su ce ƙarya ne, ko su nuna cewa ba a yi ba.
Sosai.
Na'am.
To kuma abu ya tabbata an yi, mutanen nan sun aikata wannan abun, amma idan ka zo ka faɗa sai a nemi tura ka wani wuri na daban.
Sosai.
To muna roƙon malam a samu wani lokaci na musamman, mu shurafa muna buƙatar wannan karatu.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
Ba amfani.
Kwanaki na yi wannan magana a Facebook, a da suka hau kai na sharifai kuma suka rinka maganganu marasa daɗi.
Na'am. Na'am.
Mun roƙo malam a sama mana wani lokaci a sa mana domin mu amfana da wannan karatu, waɗanda ba su fahimta ba Allah ya fahimtar da su. Ba mu buƙatan kowane al'umma annaba ce ga masoyin annaba.
Amin amin. Na'am.
Burin mu shine kowa ya zama masoyin annabi a aljanna
Na'am.
Sosai.
tare da Nana Fatima Zahra alaiha salam.
Salamullahi ala maulati.
Na'am.
Muna roƙo ma Allah ya saka maka da alkhairi, mai gabatarwa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya cika muku muradi da mu da ku, Allah ya tashe mu a gaban masoyin mu Annabi Muhammadu
Muna gode.
Ilahi
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya sosai Sharu, Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sosai.
To insha Allah karmakallah.
To taliki da akan shi maganar shari'a,
Na'am.
ko ba kamar maganar akan mahaifinsu ce,
Sosai ke.
kuma sanadinsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi. Sosai.
Yadda muka gabata a shirin farko muka ce fa ita sai da Fatima salamullahi alaiha ba matsayin wai kawai muna magana akan yar manzo ba ne ba, kawai wannan unwanin ba ne, a muna maganar ajurin wannan addinin ne,
Ba kawai jinin manzan Allah ce kawai. Shi ne jingan. Na'am.
yawwa na wannan addini din. Ka kwa abun baka biya hakkinsa ba, baka da hakki kai tasarrufi da shi.
Kuma za ka zamna madiyun ana biyan ka wannan bashin.
A gane aslan ma tukuna tunda baka mallake shi ba, ai baka da hakkin tasarruf.
Sosai.
A irin misali mai sauƙi, abu ka je ka ɗauke shi a wurin mai kasuwa, baka biya shi kuɗinsa ba,
Mai sayarwa. Na'am.
Da hakkin kai tasarrufi kan wannan?
Dole sai ka ba da wannan.
Za ka iya sadaka da shi?
Ba zai yi ba.
Za ka yi aikin alheri da shi?
Kalla.
Allah zai karɓa?
Ba zai karɓa ba.
Madalla. Innama yataqabbalu Allah min almuttaqin ne ko? Shi ma'anar aya din.
Na'am, sosai. Sosai.
Sai wanda yake da tsoron Allah, sai wanda yake sai ya kiyaye hakkin Allah. Tsoron Allah shine ka kiyaye dokar Allah akan abu.
Haƙƙin Allah. Mhm.
Shine tsoron Allah nan wurin.
Mhm.
Allah ce ba zan karɓa ba wanda ba sa tsoron Allah, ba na karɓa a wurinsu. Ma'ana abin da suke ribanta din ba sa ribanta sa ta hanyar halal, ta hanyar da ta halasta.
Allah sosai.
Saboda haka ba karɓi ba ne ba. Sadaka da kayan sata ba Allah baya karɓanta.
Sosai.
Ko yana karɓan da kuɗin ƙwace da to wannan hakkin wani ne baka biya ba, saboda haka kayi kasbu.
Kalla. Na'am, sosai.
Shi ko kasbu Allah hatta ibada, hatta ibada in kai sallah cikin rigar kasbu a mazhabar mu, sallah ka ba karɓa ce ba.
Baya karɓa. Mhm. Na'am.
In kai alwala da ruwan gasbu, alwala ba karɓa ce ba. An kai sallah a ƙasar da take gasb ce ita ma, sallah ka ba ta yi ba, ibada ka ba ta yi ba.
Na'am. Mhm.
To ka zo kai addini gaba ɗayansa ma kai gasb ɗinsa kuma ka jira a karɓe shi,
Kaga wani aiki ne fa sabo.
ka rushe rukunne guda.
Sosai.
Wannan so saboda haka su kuma ƴaƴan ƴan uwansa, ƴaƴan baffanninsa ko kuma ƴaƴan ƴan uwansa da yawa da suke sharifai su ma wanda to ɗabi'a ce ta gado.
Sosai.
Ai su ai hakkin su ne wannan, su ya kamata ma su kare hakkin su.
Sosai.
Amma tun da gado ya kawo yanayi har mutum ya zama yana wani abun da yake ma ya saba wa mahaifiyarsa, to aga zai za mu ɗan yi mamaki mu kuma.
Mhm. Sosan gaske.
Shi fi dacewa yawa yawa
Musamman ita shine abin da kake alfahari da shi, kana tunƙahonka gaba ɗaya da sai da ce.
yawa da saida ne nasabin naka da kake gadara da shi daga mahaifiyar taka ne.
Na'am, da gare ta ne. To
To kuma don an faɗi yau ne hakkinta kuma to ai ra'ayinta ne.
sosai.
Kai ɗanta kana da wata magana, ra'ayin mahaifiyarka ce. Ka je ka tabbatar cewa ba ra'ayinta ba ne ba, yauwa sai ka yi musu da wanda suke wannan maganar.
Allah Allah. Yawwa, shine aikin farko.
Shi ne abin da za ka yi na farko.
Mhm.
Ka ce lallai ita ba ra'ayinta ba ne ba, ba wannan ba ne ba.
Na'am, kuma da dalilai kaza ba kawai shaci faɗi ba.
Yauwa amma in dai mahaifiyarka ce ta yi wannan, kuma mahaifiyar nan taka, manzon Allah yana cewa Allah yana yarda da yardarta kuma yana fushi da fushinta.
Na'am. Da fushinta. Mhm.
Wannan kuma dalala ce ta cewa tana da wata ɗaukaka a wurin Allah ta kai hatta darajar cewa Allah yana fushi da fushinta.
Ta musamman sosai.
To irin wannan mutum ya ɗin muka ɗan sauƙa ya ne. Kana ga tunda Allah yana fushi da fushinta, tana yin fushi ne akan abun da Allah asalan baya fushi a kansa.
Mhm. Asalan ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wa illa za a yi naqdul gharad.
Sosai. Allah zai yi fushi lokaci guda da abin da yake so. Ma dama ya zamto tana hushi ba bisa ga abin da Allah yake hushi da shi ba.
Kuma Allah yana yarda da yardarta. To wal iyaz billah an ta yarda da zalunci ko ta yarda da cuta ko ta yarda da wal iyaz billah da haram,
Mhm.
kenan sai Allah ya yarda da shi, inda ce yana yarda da yardarta.
Na'am. Na'am.
Don me zai sa yardarsa bayan yardarta?
Mhm.
Wannan sai dai in yana da lalata cewa lalle ita ba ta son abu sai wanda Allah ne na san shi, kuma ba ta ƙin abu sai wanda Allah ne yake ƙinsa.
Sosai. Sai wanda Allah ta'ala yake ƙi tun farko. Mhm.
Wannan saboda bayanin Sharif ne muka shiga wannan bayanin, ba shine asalin bahasin mu ba.
Na'am. Sosai.
Ɗanta wanda ya ce a'a ba haka ba ne ba, ni kawai ina masa da'awa ne ya je a duk littafin da ya yarda da shi, a duk littafin da ya karɓe shi, ya je ya nemi ra'ayin mahaifiyarsa,
Mhm. Mhm. Sosai.
ya ga me ta yarda da shi, me ta ƙauracewa, me ta yi fushi da shi.
Na'am. Sosai.
Kuma kada ya manta sayyidatu nisa'il alamin ce,
Sosai.
ba wai nisa'un ahlul janna ba ko nisa'un zamanin ta ba. Akwai wata da tana cewa sayyidatu nisa'il ahlul janna ba.
Na'am.
Duk wata mace da za ta yi gadara ita mace ne, sayyida Fatima sayyida ce akan ta,
Sosai.
sumfuri na koli.
Daraja ta farko.
Yawwa, saboda in ta yi fushi akan abu a duba shi da kyau,
Mhm.
fushin Allah a nan yake.
Tabbas.
In ta yarda da abu, wani ya tambaya a shirin da farko da muka yi to an mata sallar da daddare, sai ya ce to ana ashe ana sallar gawa da daddare ne? Sai ya ce nake na san cewa wannan sai ba Munasaba bata kawo wannan.
Na'am.
Muna so in ci haka. Na ce je karanta maganar Imam Ali
Mhm.
mazaunin nata, me ya faɗa? Cai ta yi wasiya ne.
Mhm.
Da haka ni ko ba yanda za a yi in saba wasiyar Sayyida Fatima.
Salamullahi ala maulati. Ba dan tana matan shi ba.
Yawwa, a'a, don wasiyar Sayyida ce, don ita akan darajarta ne kawai.
Sosai. Mhm, mhm.
Ba yanda za a yi masu mai sabawa wasiyarta.
Na'am.
Wannan shine muke da ra'ayin cewa ta kai darajar isma.
Na'am.
Kuma in kace baka yarda da wannan ba, to ai tsarkaka ce. In baka yarda da wannan hadisin ba, to ai tsarkaka ce.
Sosai.
Ba ta cikin ahlul kisa'i ne?
Tana ciki.
Me Qur'ani ya faɗa akan su?
Liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait.
Minkum ko ankum?
Ankum rijsa.
Kafin ma ya zo wurin ku kenan.
Mm.
Ba daga gare ku zai kore rijista din ba.
Mm. Kafin ya iso ma.
Kafin ma ya isa ku, kariya ce gare ku da shi.
Mm.
Saboda Allah ya kore muku duk wani rijisi.
Na'am.
Saba Allah rijisi ne ko ba rijisi ba ne ba?
Rijsa.
Min amalu shaitan.
Mm. Fajtanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur.
Duk rijisi ne.
Duk rijis ne.
Kuma daga shaitan.
Na'am.
To Allah ya kore mata wannan. Saka in ta yi fushi da abu, za ta yi fushi da abun da Allah yana so ne?
Kalla.
Za ta so abun da Allah baya so ne?
Aslan.
To ina mu ƙaunar da muke wa wannan gida ɗin, gaskiya mutane su sani saboda sai da Fatima salamullahi alaiha ne.
Salamullahi ala maulati.
Na'am, bahasin masumai wannan wani bahasi ne mai zaman kansa.
Mhm.
Amma nafsin ƙaunar gidan, ko mutumin wannan gidan ba masumi ne ba, mu muna da ƙaunar sa a ranmu.
Na'am.
Hatta muna ganin wannan ƙaunar, bari ma in yi abu kamar mai kama da gulubi, har muna ga wannan ƙaunar ɗin ibada ne.
Na'am.
La as'alukum alaihi ajran fil qurba, a nan mutlaka ce.
Illa al-mawaddata fil qurba. Mm.
Na'am, za a kawo ayi takhsis na imma. To amma wanda ba a yi takhsis musu ba, wanda bai shafe su ba, za ka iya cire su daga cikin wannan umum din?
Ba za a yi cire su.
Sai dai kai mu'amala ta furud, ta wujub ta'a, ta wujud al-muftarad ta'a a can.
Na'am.
Amma a wannan kuma ba ka isa ka washe su ba.
Ba su koruwa.
Don me ba sa koruwa? Saboda ko ba komai hukuncin rashin cin sadaka ya shafe su ko bai shafe su ba?
Ya shafe su.
Sharu ya shafe shi ko bai shafe shi ba?
Ya shafe shi.
A to kai ya shafe ka da ni?
Akan wakalla ba na ciki. Ni ba sharifi ba ne. Na'am.
Ga hukuncin Allah ya zo ya shafe shi, ko ma wanne iri ne shi, inda ya tsotson wannan gidan ne.
Sosai. Na'am.
A to
Shi yasa suna da nasu matsayi na musamman sosai.
sai bayan da za a iya kore wannan daraja din. Kuma duk irin murɗa-murɗa da zai yi, darajarsa daga mahaifiyarsa take.
Sosai. Ya so ko bai so ba.
In babu ko bai so ba, in babu ita
Shi ba kowa ba ne.
yawa babu ka.
Na'am.
Sai da haka, na'am, gado kada ya ɗauke su. Na'am, dukan mu mun gada, dukan mu mun tashi kan mun samu kan mu a wani yanayi.
Na'am.
Amma bincike ya kai wannan natija. Binciken da muke yanzu a cikin ba cikin ma littattafan mu muke yanzu ba.
Na'am. Na Ahlus sunna
Hatta wannan daraja ɗin ta sharifai ba kada a cikin littattafan mu take ba.
sosai.
Ta cikin littattafai na musulmi. So saboda haka, sharu Allah ya ƙarfafa masa gwiwa, Allah ya ba shi sa'a ya iya fahimtar da su a 'yan baffannin nasa insha Allah.
Na'am, ƴan uwan nashi.
Yawa yawa nasa insha Allah.
Na'am. Allah ya tausaya mana.
Allah ta tausaya mana gaba ɗaya insha Allah.
Na'am.
So mun zo mun faɗi shi at-Tabari, kowa ya san at-Tabari, mun faɗi ra'ayin malamai a kansa da sauransu.
Mhm.
Mun zo kuma akan Ibn Abdurrabbu a cikin Aqdul Farid, ce abin ce ga ya kawo, shi ma ya kawo wannan kissa ɗin.
Na'am. Na'am.
Tunda ya yi fasali guda ne muka ce a cikin abin da ya shafi wannan kissa ɗin, shi ma ya kawo ta.
Mhm.
Faslan, عقد فصلا لما جرى في سقيفة بني ساعدة وقال تحت عنوان الذين تخلفوا عن بيعة أبي بكر. Nan muka tsaya ko baka ba.
Mhm.
Irin su Ali wal Abbas wa Zubair wa Sa'ad bin Ubada. Anan wurin haka wata riwaya sai ta kawo wasu biyu, wata riwaya ta kawo uku.
Na'am. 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 Tunda dama mafi yawanci za ku ji sun ce wa rijalun.
Yawwa.
Amma wata ruwaya sai ta yi ƙoƙari sai ta ambato.
Shi yasa nake cewa yawwa, shi yasa nake cewa mihwariyatul mawdu.
Na'am.
Da za mu dogara da riwaya ɗaya ce kawai, mu ce ita ce kawai ta kawo ainihin yanayin kissa ɗin, to duk sauran mutanen da suke cikin wannan kissa ɗin da ba za mu same su ba.
Mhm. Na'am. Sosai.
Sannan wata riwaya ta sama kuma sai ta ce da Umar ya zo Sai ya ce la'af'alanna la'af'alanna la'af'alanna, bai faɗi me zai aiwata din ba.
Me zai aika? Na'am.
Sai ta kudatar da kawai da af'alanna af'alanna, da ba mu irin ba mu ta'addud ɗinta ba, to ba mu jinginta mata wata riwaya ɗin da ta kawo wannan la'ahriqanna, wanda sun suka ce masa inna fiha Fatima, ya ce wa in wannan riwaya ɗin da wannan la'af'alanna la'af'alanna da ba za mu je ta ba.
Mm. Mm. Na'am. Wa in na'am. Mm.
Amma saboda ta'did,
Na'am. Da ko kuma da
wato kawo riwaya da ta goya wancan riwaya ɗin baya.
baya sosai, wanda ko su maluman hadisi suna ce mai takwini usratul hadisiyya, za a ɗauko duk ruwayoyin da suke da alaƙa.
Yawwa, yawwa, kan wannan maudu'i ɗin sai hoton ya cika ta, sura ta bayyana.
Na'am. Sai ya zamanto suran ta bayyana a hili sosai.
Yawwa, yawwa. Amma da za mu tsaya akan ɗaya sai ba za mu samu natija ba.
Na'am.
So wannan af'alan af'alan ɗin sai ta fito meye a wata riwaya ɗin.
Mhm. Na'am.
Sannan kuma wa rijalun ɗin su waye? A nan wani sai ya kawo ɗaya, sai mu a shama ne ma yana ciki, a sa jikai wanda suka cikin gidan.
Shi na cikin rijala waɗancan. Na'am.
Da kawai ana cewa wannan mai sunansa Abu
Na'am.
banda ba Sa'ad ba kashi ba a sauran riwayan sama.
Sa'ad bin na'am. Na'am. A waccan ruwayan ta.
An kawo al-Miqdad da Ammar,
Na'am. Mhm.
al-Miqdad da Ammar, da kuma aka kawo daga baya wata riwaya kuma ta kawo Zubair.
Na'am.
To haka yanzu wannan kuma ta kawo hatta Sa'ad. Haka kenan ko ya karu kenan.
To kaga adadin su ya ƙara ƙaruwa sosai.
Su Kambar, su waye, su Hassan, duk za su Hussein, su wanda za su shigo ciki.
Na'am.
To haka nan gurin an kawo wal Abbas, kaga a can sama ba a kawo shi ba.
Mhm.
A nan mun samu karuwar al Abbas, Zubair an kawo shi, amma mun samu karuwar Sa'ad ibn Ubada, wannan wanda ya ƙi yin bai'a.
Na'am.
Kaga a nan shi ma ya samu shigowa, ya daga cikin gida din.
Na'am.
Fa amma Ali wal Abbas wa Zubair fa qa'adu fi baiti Fatima. Wanda suke bai'a a cikin su akwai al Abbas, akwai Az-Zubair, akwai Sa'ad ibn Ubada shi ma. Amma wanda suke cikin gidan Ali shine akwai al Abbas da Az-Zubair din. Sai ya shiru akan sauran.
Mhm.
Fa qa'adu fi baiti Fatima haythu ba'atha ilayhim Abu Bakr Umar bin al-Khattab liyukhrijahum min baiti Fatima.
Mhm.
Wa qala lahu in abu faqatilhum.
Mm.
Ga kuma
Mhm.
sabuwar fakra.
Na'am.
A duk wancan riwayan da suka wuce ana cewa ya tura musu Umaru, shi kuma Umar sai ya faɗi ga abin da zai yi.
Ba su nuna. Na'am. Mhm.
Af'alan la af'alan, zan yi kaza, zan yi kaza. Ba shi da wani umarni na musamman daga wajen Khalifa Abubakar, ba shi da shi.
Na'am. Amma wannan na'am
Amma ana wannan riwaya din ta fito ƙarara, umarni ne ya zo da shi daga can.
aka ba shi sosai.
Kuma umarnin ba kawai na ka fito da su ba kawai, in sun ƙi a kashe su.
To ba. Shi yasa shi kuma da ya zo ya so shi zartar da.
Da nafsin umarnin da aka ba shi.
Na'am.
Sai da aka ya ce in abu faqatilhum, in sun ƙi ka yaƙe su. Ka yaƙe su kamar ka yaƙe su kenan, ka kashe su kenan.
Na'am.
Fa aqbala bi qabasin min narin ala an yadrima alaihim ad-dara falaqiyathu Fatima.
Na'am.
Ayazu akan zai kona gidan, sai ta tarbe shi ita Fatima.
Mhm.
Fa qala ya ibn al-Khattab, ya ibn al-Khattab, ajita lituhriqa darana, kazo saboda kona gidanmu?
Na'am. Na'am.
Qala na'am, aw tadkhulu fi ma dakhalat fihi al-umma. Na'am, zan kona gidan, ko kuma ku shiga cikin abin da al'umma ta shiga ciki,
Na'am.
abin da aka shiga da shi da ƙarfi da yaji din da dole, ko haka ba?
Mhm.
Wa hadha an-nass min hadha al-mu'arrikh al-kabir مع صاحب العقد الفريد كنا أقوى شاهد على أن الخليفة قد رام إحراق الباب والدار بغية أخذ البيعة من علي ومن لازم بيته وما قيمة بيعة تؤخذ عنوة.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Sai to wannan dalili ne na cewa lalle akwai ba kawai akwai niyyar ba, an da wutar ma an tafi za a kona gida.
Ba ta da wani. Mhm.
Sai to kuma wace irin bai'a ce wanda za a karɓe ta da ƙarfi?
Na'am. To.
Tunda Allah yana cewa la ikraha
Fi din
wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
minhum falyakfur. To akan makalla suna ce mana lokaci yayi halin shi.
Na'am. To shikenan, za mu tafi insha Allah, za mu ɗauko daga cikin littafin al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr shi ma insha Allah.
Zama na gaba. Na'am.
Na'am.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Sheikh Ammarul Makki ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.